Wannan shine Kamran Masih, ɗan ƙasan Pakistan. Kun san kwanan nan ana faɗa tsakanin Pakistan da India. You understand? Akan wani yanki tsakanin Pakistan da India, sunan yankin Kashmir. Wani yanki ne India suna cewa nasu ne, Pakistan suna cewa nasu ne. Su kuma yankin mutanen yankin sun ce su sun fi so su zauna a Pakistan, saboda Pakistan musulmai ne, su ma musulmai ne. Yarensu da yanayin ɗabi'ansu da addininsu da kuma da komansu ya fi tafiya da ƙasan Pakistan, shi yasa suka zaɓi Pakistan. To amma abin mamaki shine suna da arziki, arzikinsu kuma Allah ya ba su arzikin mai da gold da wayansu abubuwa da yawa, shi yasa India ta matsa ta cewa dole sai dai su zauna a India. So an ɗan kai hari, wayansu sun kai hari a ƙasan India, ba a san su waye ba ne. Kawai India suka je suka ringa amfani da J-17 Rafale nasu, suka ringa kai hari a wurare daban-daban a ƙasan Pakistan. Amma sojojin Pakistan sun yi amfani sun kaɓo wannan J-17 Rafale ɗin. Sun yi amfani da J-17 su ma ƙiran ƙasan China, haɗin gwiwa ne suka yi tsakanin Pakistan da China, suka gina wani jirgi sunan shi JT-17. To JT-17 nasu ya fi ƙarfin na ƙasar India. Abin da ya faru shine su ƙasar India jirgin su sai aka kakkaɓo shi, kusan sun kai hari da yawa, kusan missile kusan 17 da wannan jirgin, amma duka an kakkaɓo shi, kaɗan ne kawai ya yi nasara. Amma su ƙasan Pakistan da suka sa tashi kai hari, su suka shiga ƙasan Delhi suka ringa kai a barikin sojoji da wani wayansu gu muhimman gu wanda ke ƙasan India, duk aka je aka yi burning nasu. In fact, idan mama shi wannan gayen da kuka gani an sa hoton shi Karma Masi, shi wannan shine ya ringa kai hari a wannan J-17. Jirgi ne wanda ya fi kowane jirgi gudu a sama, sannan kuma yana iya gano wani hatsari da ake so a kawo mishi hari, zai iya kakkaɓe wannan jirgin ko ina yake. Sannan kuma yana gudun kilomita, an ce wani, na manta kilomita ɗin, a minti kaɗan yana wannan gudun. Ba kowane jirgi ba ne, ya fi wannan jirgin India ɗin. Su wannan jirgin India ɗin J-16 ne ko 17 Rafale, an yi ta ne a ƙasan Faransa. Faransa ne suka yi, kamfanin Faransa ne suka yi. To yanzu kun san wani abu mamaki? Na farko, faɗan tsakanin India da Pakistan, Pakistan ne ta yi nasara sosai, saboda Pakistan ta duk wani barikin sojansu sun rurruguza su a ƙasan Delhi a India, sun rurrusa su, sun yi asara sosai. In fact, asaran da India ta yi, ta yi asaran 1 billion US dollars, kuɗin America, 1 billion kuɗin America suka yi asara. Wannan sun sayi jirgi guda 16 ne ina ga suka siya daga ƙasan Faransa, wannan J-17 Rafale ɗin suka siyo shi, amma duk sun yi asaran shi gaba ɗaya. Kuma jirgi ne wanda yake da tsada, ya fi kowane jirgi tsada, amma kuma bai da ƙarko, saboda ƙasan Faransa sun yi shi. Yanzu muta ƙasashe da yawa, ba ma ƙasan Indiya kaɗai suka yi asara ba, ƙasashe da yawa wanda suke shirin siyan wannan jirgin sun fasa. So kamfanin ƙasan Faransa sun yi asara da jin cewa jirgin su bai da ƙarko kuma bai da wani armashi, that is, bai da wani tasiri wurin kai hari. Wannan jirgin da aka yi shi a haɗin gwiwan da aka yi shi tsakanin China da Pakistan, J-17, ya fi wannan jirgin ƙasan Faransa wanda India take amfani da shi. So yanzu da nake gaya muku, Donald Trump ya kira a tsaida wannan faɗan, a yi haƙuri a ɗan tsagaita wuta yanzu, saboda India ne ta roƙi Amerika su sanar wa duniya cewa da Allah ya tsayar da wannan faɗan saboda su ba sa cin nasara. Inda suna cin nasara ba za su ce a tsaida wannan faɗan ba. So daman kullum India tana nuna cewa kamar ta fi ƙarfin Pakistan, ta fi ƙarfin Pakistan. Duk wani makamin da ka sani, makamin nukiliya mai linzami, India tana da shi, Pakistan tana da shi. J-17 na India, na Pakistan ya fi na India. Duk wani jirgin yaƙi da ka sani su ƙasan Pakistan suna iya ƙerawa. Su kuma India ma ba ƙerawa suke ba, suna saye shi ne daga Faransa ko daga America. Su kuma China suna haɗa gwiwa ne da ƙasan Pakistan, sai su je su ƙero jirgi, in sun ƙera sai su zo su ringa amfani da shi da junansu.
Kun san China abokan gaban India ne, saboda sun haɗa border da India, suna gaba da juna, ba sa shiri. Haka ma Pakistan ba sa shiri. Su ƙasan India su ne ƙasan da ba sa son musulunci. Kun san wani abu mamaki? Duk musulman India, faɗan nan da aka yi na kwanan nan sati da ya wuce, duk musulman India suna goyon bayan Pakistan. Suna goyon bayan Pakistan despite that suna ƙasan India, amma suna goyon bayan Pakistan saboda Pakistan mutane 99%, kashi 99 mutanen ƙasan gaba ɗaya musulmai ne. Su kuma India kashi 60 'yan addinin Hindu ne, Buddhism, that is 'yan Hindu ne. Kashi 35 musulmai ne. Kashi 15 su ne Christian a ƙasar India. So 'yan Hindu, 'yan Budi ba sa son musulmai. In fact ma su suke rusa masallatai, suna kashe musulmai, suna koran musulmai a ƙasa. Kuma musulmai asalin 'yan ƙasa ne. So ƙasan India, especially Prime Minister su Modi baya son musulunci, ya tsani musulunci. Haka kawai shi ya tsani musulunci. So wannan yaƙin ba su ci nasara ba. In fact an gama da su sosai, an ci nasara a kansu sosai. In fact su suka nemi ma a dakata da wannan yaƙin saboda wannan yaƙin ba su ci nasara ba. An yi musu asara sosai, barikin sojan su ya ƙone, an kashe musu sojoji, manya-manyan inda suke ajiye makamai an je an rusa shi. So ba su ci nasara ba. Wannan yaƙin ya yi daidai saboda ya zama na cewa duk mutumin da yake kallon ka ya fi ƙarfin ka, idan an gwabza ka ci nasara a kan shi, kaga gobe ba zai yadda a ce a yi faɗa ba, saboda faɗa ba daɗi. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina. YouTube channel ɗina yana sama. Kafin ka wuce ka je ka danna, in ka danna ba sai ka danna ba, in ka je ka danna subscribing na YouTube channel ɗina, insha Allah za ka dinga ganin videos makamancin wannan all the times, kowane lokaci insha Allah. Allah sa mu dace.